Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Bakon Yanayi, wallafar Hadiza D. Auta. Cikin sati 2 soyayya ta shiga tsakaninsu mai ƙarfi, dan da ƙyar suka rabu. Yusuf ya dawo Kaduna, zuciyarsa cike fam da ƙaunar Amina, inda ita ma take cike da kewarsa tare da shauƙin ƙaunarsa da ya mamaye ilahirin zuciyarta. Inda abin ba ƙaramin daɗi ya yi wa kowa ba, Alhajinsu kuwa ya jinjina wa hikima da hangen nesa irin na Alhaji Baba. Wata 2 da haɗuwarsu aka fara zancen aurensu, inda su Daɗi suka yi tattaki zuwa Abuja nemar wa Yusuf auren Amina. Sun yi komai a mutunce cikin karrama junansu. Alhaji Dukka Mai Gwal shine ya biya wa Yusuf sadakin Amina naira na gugar naira har miliyan 2 a matsayin sadakin Amina. Alhaji Mustapha ya ce a karanta sadakin saboda neman albarkarsa. Haka ko aka yi, sai dai ya dunkulo manyan kuɗi ya damƙa wa Daɗi akan aje a haɗo sadakin Amina. Saboda mutuncin Munawwara ya janyo mata soyayyar sirikinta, inda yake jinta tamkar 'yarsa ta cikinsa da ya haifa. Don kuwa yanzu haka ko yaranta ma tuni yasa aka buɗe musu kamfanoninsu, kowanne da sunansa ya mallaka, a matsayin duk ribar da za a samu da sunansu za a same ta. Ita ma ya buɗe mata katafaren shagon sayar da atamfofi da kayan ƙarau na mata a Abuja, inda aka saka sunanta a katafaren shagon. Da tsantsar farin ciki suka dawo Kaduna, riba biyu da biyu, don kuwa an saka ranar bikin wata 2 masu zuwa, sannan ga abin arzikin da suka nufo gida da shi. Don ko Alamin sai da Alhaji Dukko ya cika shi da alkhairinsa. Alamin sai jinjina irin ɗimbin dukiyar da suka mallaka yake yi, ya yi farin ciki sosai ganin ƙannansa sun yi aure a gidan mutunci. Kuma uwa uba ga shegiyar dukiya, ya ƙara gode wa Allah da ya sa ya janye ƙudurinsa na barin gida haihata haihata, ya dawo asalin cikin 'yan uwansa. Ashe rabon alkhairi ne ya dawo da shi gida, don shi ma a dangwali arzikin da shi. Wai menene asalin labarin abin da ya raba Al'amin da gida ne? Alamin dai ko da ya tashi yaro ne mai kyakkyawar zuciya, sai dai akwai zafi sosai idan aka ɓata masa. Sannan akwai shi da tausayin talaka wanda yake neman buƙata, wanda wannan halin nasa ne ya janyo har matsalarsa ta faru wanda wannan halin nasa ne ya janyo har matsalar ta faru ta kasance. Akwai wata tsohuwa mai suna Jummala mai yi wa Momi aiki, wanda an shaƙu da ita sosai har ta zama 'yar gata, don wani zubin ma har nan take kwanciyarta idan dare ya yi mata. Sanadin yau da gobe ya sa iyalanta suna zuwa gidan su ma ko su ganta ko kuma su taimaka mata da wani abun. Duk da hakan baya yi wa Daɗi daɗin yadda talakawa ire-irensu suke ta zarya a gidansa. Haka ma Munara ta tsani ta buɗe ido ta gansu. Musamman dai wata jikanyar Jummala da take yawan zuwa mai suna Sa'adatu, ana kiranta da suna Sa'a. Ta addabi yarinyar ta matsa mata lamba, don ko gidan a sace take shigarsa, don muddin Munara ta ganta to kora ta za ta yi dolenta sai ta bar gidan nan. Momi ta yi faɗa har ta gaji, amma da zarar ta ga Momin ba ta kusa, korar kare take yi wa Sa'a daga gidan. Jummala kan haka ne ta ce ita ba za ta iya aikin ba tunda har ake korar mata jikanya. Momi ta yi ta bata haƙuri saboda tana jin daɗin zama da ita, saboda mace ce mai kawaici da amana, ga ta da daɗin zama sosai. Alamin lokacin baya gidan, yana makaranta, shi yasa bai santa ba. Sai dai jefi-jefi da yake dawowa gida ya fara cin karo da musgunawar da Munara take yi mata. Ba ƙaramin tausayi yarinyar take bashi ba, saboda ganin yadda babu ta bayyana a jikinta. Don ko kwancen kayansa aka bata, Munara har gidansa take zuwa ta karɓo su, ta je ta zubar a bola, don a cewar ta su su saka kaya ita ma ta sanya ayabin da kunya. Don Momi ko ta yi ƙorafin rashin saka kayan da Sa'a ba ta yi idan an bata, Jummala ba ta sanar da ita gaskiya, sai dai idan ita Sa'ar ta zo ta tambaye ta ne, to abu ga yaro take sanar da ita gaskiya. Kan haka ne Momi ta kama Munara ta yi ta jibgarta, ta kwaso wasu ta sake bata tare da gargaɗin duk sanda ta sake zuwa gidansu ta karɓo sai ta gane bata da wayo. Amma duk da hakan bai hana ta bin Sa'a ta ƙwace kayan ta dawo da su gida ta ɓoye ba. Alamin kam tun da ya fara ganin ta ya fara janyo ta a jiki, yana tallafa mata da abin da bai fi ƙarfinsa ba. Wasa-wasa shakuwa ta fara shiga tsakaninsu, inda daga baya ta rikide ta koma soyayya. Tashin hankalin bai fara ba sai lokacin da ya tari Daɗi gaba da gaba akan ita yake so ya aura. Dadi ya fitittike ya ce sam ya ma daina wannan zancen don lalacewarsu bata kai ya auro masa jikanyar 'yar aikinsu ba. Akan haka ne Dadi ya kori Jummala don a cewarsa wai asiri ta yi wa Al'amin. Wai asiri ta yi domin Al'amin ya so jikanyarta.
Rigima ta yi ƙamari, don kuwa Al'amin ya ce shi kuma Daɗi ya ƙi amincewa. Akan haka ne ya ce da shi muddin ya aure ta to babu shi babu shi, kuma gidansa ma da ya gina masa ya karɓe abinsa, haka ma motar da ya bashi yana hawa. Duk ya karɓe da nufin idan ya ji wuya sai ya dawo kan ra'ayinsa ya ce ya fasa auren. Amma Al'amin kam sai ya ƙara kangarewa, don a lokacin ne ma ya ji ya ƙara son aurenta. Kai tsaye ya je wajen Alhaji Baba ya sanar da shi komai, ransa a ɓace ya je da kansa har gidan daɗin ya nuna masa abin da zai yi ba haramci ba ne balle a hana shi. Daɗi ya ce shi ko sam ba zai taɓa lamunta da auren ba, sai dai ya je ya nemo ita ko da ko ita ma talakarce kamar sa'a. Shi ko ya kafe ya ce ita ɗin dai yake so. Daɗi ya ce ga fili ga mai doki, amma ba zai taɓa bashi gidan zama ba. Kuma kada ya yi tsammanin zai so matarsa ko 'ya'yan da za ta haifa masa. Hasali ma ko gidansa ya ce muddin ya aure ta kada ya sake ganin ya tako kafarsa, balle ma har ya kwaso gayyar tsiya ya kawo masa cikin gida. Alhaji Baba shine ya biya masa sadaki, ya yi wa sa'a 'yan kayan da za ta sanya, sannan ya kama masa gidan hayar da za su zauna. Haka aka ganganta aka yi auren, inda watan su 4 a garin Alamin ya samu aiki. Aka tura shi Katsina. Ko da ya je yi wa su Momi sallama, kace-kace daɗin ya yi musu daga shi har matar tasa da ke ɗauke da cikinsa na watanni 2. Momi da Munawwara sun yi kukan rabuwa da shi, inda Munara kanta sai ta ji babu daɗi. Don kuwa daɗi har dukansa ya yi, sa'ar sai kuka take yi tana ba shi haƙuri. To tun daga ranar bai sake tako ƙafarsa gidan daɗi ba, har matarsa ta haihu biyu, ko a waya bai taɓa neman daɗi ba. Momi ce dai ba a rasa ba, yake kiranta su gaisa, kuma duk lokacin da zai kira ta da wani sabon layi yake kiranta, da sun ƙare yake karya layin, don har cikin Kaduna yana shigowa ya kai sa'a ta ga 'yan uwanta, amma bai taɓa zuwa ko unguwarsu ba, balle ya yi tunanin shiga gidansu. Yanzu hakan ma aiki ne ya dawo da shi Kaduna, da kuma labarin da ya ji na abin da ya faru da daɗi har ma da Munara, shi yasa ya ji yana buƙatar ya dawo gida ya ga mahaifiyarsa da ƙannansa. Shi yasa ya dawo, ranar da aka ɗaura wa Munara aure ma da shi aka ɗaura. Gutsuri tsomar da ake yi a can ne na abin da ya hana Sagir auren Munara ya sa shi ya biyo daɗi, sai ga shi ya tarar da ana ta gumurzun jidali. Lokacin da daɗi ya ga yaran ba ƙaramin kunya ya ji ba, don kuwa sunansa da na Momi ne aka saka wa yaran. Lokacin da daɗi ya ga yaran ba ƙaramin kunya ya ji ba, don kuwa sunansa da na Momi ne aka saka wa yaran. Mai sunansa ma kai tsaye daɗi ake ce masa, mai sunan Momi kuma ana kiranta da Mima. Dadi ya yi nadamar abin da ya yi wa Al'amin sosai, don kuwa gashi ashe rabon yaran ne ya rantse, shi yasa aka ƙulla auren. Ya gode wa Allah da har yaran suka fito ta hanyar sunna, da ba zai taɓa yafe wa kansa ba. Yayi ta baiwa yarinyar haƙuri, hasali ma har gidan su yarinyar ya je ya baiwa tsohuwar haƙuri, don a lokacin ma tana kwance tana fama da jinya. Shine ya ɗauke ta ya kai ta asibiti ana ba ta kulawar gaggawa, har Allah ya sa ta ji sauƙi. Kowa sai murna yake yi da bakon yanayin da aka samu a wurin daɗi. Sannan ya yi wa mahaifin Sa'adatu alkhairi mai yawa, har ma ya ɗauki nauyin gyara musu gidansu da ya tsufa. Kowa sai son barka yake yi cike da farin cikin ganin wannan canji na daɗi. Dan yanzu haka tare Alamin suke zaune gidan su daɗi, dan ya ce babu inda za su je su zauna a nan tunda gidan babba ne. Yana so 'yan jikokinsa su shaƙu da shi, su ma su san suna da gatansu. A ɓangaren Yusuf da Amina kuwa biki sai matsowa yake yi, yayin da masoya sai ƙara dalmewa suke a cikin ƙaunar junansu. A lokacin ne kuma Aisha ta haifi santalelan yaronta mai kama da Nuruddin sak, sai wani jiji da kai take yi wa Munara saboda ganin har lokacin ita ko batan wata bata yi ba. Munara dai iyakacin ta murmushi, dan ita dariya ma take bata. Sai nunawa take yi Nuruddin ya fi santa, haka ma Hajiyar Nuruddin ta fi santa. Ita dai iyakacinta ido ne har aka yi suna lafiya aka watse. Dan ko kaɗan ba ta son ta yi abin da zai kawo rashin mutunci tsakaninta da ita, ko dan ganin yadda mahaifiyar Nuruddin ɗin take mutunta ta. Dan har ga Allah Hajiyar tausayin Munara take yi. Uwa uba gargaɗin da Alhaji ya yi akan ko da wasa kada a nuna mata wariya, dan ganin ita bare ce Aisha kuma ‘yar uwa. Munawwara kam yaranta suna da wata 10 cif cif ta samu wani cikin, ta ji tsoro sosai, amma kakale ta yi ta kwantar mata da hankali. Haka ta ci gaba da shayar da su har suka iya tafiya, sannan aka fidda su a nono ta ci gaba da kulawa da kanta da ɗan cikinta. Bikin Yusuf da Amina ya zo, ta ko'ina sai hada-hadar biki ake yi. Ba gidan su Alhaji Baba ba, ba gidan su Dadi ba. Dan Dadi tsayawa ya tsayin daka, yasa aka gaggauta ƙarasa ginin Yusuf aka ƙawata.
Tashi ta ko'ina aka zuba kayan alfarma ta ɓangaren gyaran gida da ɗakin amaryar, don a cewar sa sun zama ɗaya, komai za su iya yi wa junansu matuƙar bai fi ƙarfinsu ba. Haka ma gidan su Amina da gidan Nuruddin ɗin kansa inda amaryar take da zama, don ko zaman da take yi gidan Munara sai da Aisha ta nuna jin zafinta, saboda a ganinta wurinta ya dace a ce Amina ta zauna ba wurin Munara ba, har sai da Nuruddin ya taka mata barki sannan ta daina surutun da take yi. Biki ya kan kama ka'in da na'in, don kacokam ango ya tare a Abuja gidan Nuruddin inda amaryarsa take zaune, sai hidimarsa suke yi cikin burgewa da nuna isa wajen kashe kuɗi kan ba a wasa kamar ba a san zafin nema ba. An sha shagalin biki, events kala-kala aka shirya, kowanne ya yi armashi kuma ya burge. A ƙarshe aka ɗauko amarya daga Abuja zuwa Kaduna gidan angonta Yusuf. Nan ma an yi hidimar bikin, don kuwa sai da aka haɗa da wata haɗaɗɗiyar dina wadda ta ƙunshi manyan attajirai masu jini a jika masu numfashi kuɗi suna kuka. Ta kowane ɓangare dai sai nuna zarra ake yi. Daga nan aka watse taro, ango ya ja amaryarsa suka yi gida. Nuruddin ya ja matansa suka nufi masauki, sai dai Munara fafar ta ƙi zama, ta ce ita wurin momi za ta kwana. Dole babu yanda ya iya haka ya kai ta. Aisha sai hararsa take yi. Basarake kam gidan su momi ya aje su Mashkur, ya ja gimbiyarsa suka nufi hotel ɗin da ya sauka, suka sha amarcinsu duk da cikin da ke jikinta kuwa. Bayan shekaru 3 abubuwa da yawa sun faru, ciki kuwa har da rasuwar kakale da kakar Sa'adatu da mahaifiyar Baba Isa. Sannan da haife-haifen da aka yi ta yi, ciki kuwa har da Munawwara da ta haife cikinta har ta yaye ta sake samun wani. Matar Yusuf ma ta haifi ‘yarta kyakkyawar gaske har ta fara wayo. Sa'adatun Alamin ma ta sake haihuwar ‘yarta mace. Su Zulaiha ma duka sun haihu tare da waɗanda aka yi bikinsu tare. Aisha dai kam rayuwar Turawa ta tsayaye, don kuwa planning take yi a ɓoye, don ko Nuruddin bai san tana yi ba. A nufinta sai yaron ya yi shekara 5 kafin ta samu wani cikin. Ga Nuruddin da kulafucin yara, amma duk da haka bai sa ta daina ba. Hajiyarsa ma kullum ƙorafi take yi ganin ta yaye yaron gashi babu wani motsi har lokacin. Munara dai ta dogara ga Allah akan cewa ba za ta sake ɗaukar ciki ba balle ta haihu. Sai gashi kwatsam ta samu ciki, don ita kanta bata san tana da shi ba balle wani ya sani, har sai da ya wata 3 cikin na 4 lokacin ta fara jin motsinsa. Tun tana ɗaukar abin ba komai ba har ta fara yi wa Nuruddin ƙorafin abin da take ji. A gurguje suka nufi asibiti, sai gashi tashin farko aka gano ciki gare ta har na watanni 4. Daga shi har ita ba ƙaramin daɗi suka ji ba, cike da ɗoki ya fara buga mutane yana sanar da su. Ai kuwa kowa ya ji sai ya yi farin ciki ya taya su murna, musamman ma dai ita Munara da ta kwashi dogon lokaci babu wani labari. Ai ko Aisha tana ji ta fara ruwan bala'i tana faɗin, dama can ashe rufa-rufa ne aka yi mata Munara tana haihuwa, aka ce ba ta haihuwa don a samu Nuruddin ya aure ta. Akan haka har sai da Nuruddin ya saki kwanji ya jibge ta san ransa, don kuwa har gidan Munaran ta je wai za ta dake ta. Nuruddin gudun Munara ta biye mata a baran masa da cikinsa ya sa ya ɗauki mataki akan abin. Aiko Aisha ta ce ita ko ba za ta zauna da shi ba tunda har ya dake ta akan matarsa. Rikici ya yi kamari, mahaifin Aisha ya ce ta yo gida tunda har duk kawaicin da ya yi musu ma ba su gani ba. To shi ko Aisha ba za ta sake zama a gidan Nuruddin ba. Aiko da kansa ya zo ya tafi da ita, har jiyar Nuruddin tana kuka, amma bai ji kunyar janye ‘yarsa ba, suka bar yaron a wurin Hajiya. Alhajin su yayi ta faɗa ya ce, ko ba yanzu ba ko bai da rai, tunda har ubanta ya tafi da ita bai yafe wanda ya ce da Aisha ta dawo ba. Kuma Nuruddin ba zai sake ta ba. In ya so ya jiƙa ta ya shanye ko kuma ya maka su a kotu suna jira. Nuruddin kan bai wani damu da rashin ta ba tunda yana da wata matar. Haka suka mayar da hankalinsu kan rainon cikin su. Ko tari ta yi sai ya tambaye ta menene me take so saboda tsabar kulawa. Munawwara ta sake haihuwar yaronta zuwa lokacin yaranta 4, 3 maza 2 mata. Ita ma Munara watan cikin ta 10 cikin na 11 ta haifo 'yan biyunta duka mata kyawawa da su gwanin ban sha'awa masu fuska iri ɗaya sak kamar ita da Munawwara. Aiko an yi shagali ba kaɗan ba, an sha hidindimu gwanin burgewa. Ranar suna aka raɗa musu suna Shakiratullah da Qaribatullah. Biki yayi biki don kuwa manyan mata alhazawa ne suke taɓulɓulowa masu wankan inji. Haka aka shirya yaran nan cikin wasu haɗaɗɗun jajayen dogayen riguna da wandonsu da hula iri ɗaya cikin shawal ɗinsu farare mai masifar kyau. Don ko safar takalmin da ke kafarsu ma abin burgewa ne, ga wani zoben gwal a kowane yatsunsu sai waleniya yake yi. Mutane sai hotuna ake ta yi musu tare da jariran. Haka aka yi taro aka watse lafiya, an ci an sha har ma an yi guziri, amma duk da haka sai da aka bar shi. Ko da safiya ta waye ma haka aka sake haɗa wata ƙwarya-ƙwarya walima, inda aka gayyato wata malama ta zo ta fara watsu addu'o'in tsari da kariya ga 'yan biyun da mahaifansu da zazzakar muryarta cikin harshen Larabci wadda ke fitowa daga bakinta tamkar Balarabiyar Makka.
Haka rayuwa ta ci gaba da shurawa, Munara sai haifa wa Nuruddin yara take yi. Aisha kam shekarar ta 3 a gidansu har lokacin Nuruddin bai sake ta ba. Dole bayan da ta iya ta dawo gidansa a wulakance, don kuwa babu wanda ya san ma ta dawo, daga iyayen nata har shi mijin nata, ballantana 'yan uwansa. Sai dai aka ji labarin dawarta daga baya, saboda ta yi nadamar biye wa zuciyarta da mahaifinta da ya kai ta ya ajiye ta a gabansa, ya bar ta da cizon yatsa. Don kuwa Munara yaranta 4 a lokacin, haihuwarta 3, ita ko tana da guda ɗaya kawai. Ko a haka aka tsaya ta san Munara ta sha gabanta, shi yasa ta dawo ta gyara abin da ta ɓata tare da tuba da yin nadama akan abin da ta yi a baya. Bili da Zubi ma tuni ciwon kanjamau ya ci ƙarfinsu, inda ko iyayensu sai da suka guje su. Dadi da kansa ya yi tattaki har wurinsu ya yi musu alkhairi, tare da jan kunne ga mutane akan kowa ya daure ya aikata alkhairi, domin kuwa shi sharri komai daren daɗewa sai ya waiwayo wanda ya aikata shi. A nan dai mun ga an samu bakon yanayi wurin Daɗi da bebinsa har ma da abokinsa Nuruddin. Mai sauraro, a nan muka kawo ƙarshen karanta wannan labari mai taken Bakon Yanayi wanda Hadiza Di Auta ta wallafa. Da fatan Allah ya ƙara ba mu kyakkyawar zuciya domin mu yi ta aikata abin alkhairi ga mu kanmu da kuma al'ummar mu gaba ɗaya. Ya sa mu yi tanadin guzurin gobe kiyama. Ubangiji ka yafe mana kurakuran da ke cikin wannan labari, alkhairan da ke ciki kuma Allah ya ba mu ladan su. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka wajen kammaluwar wannan shiri, musamman Mujtaba Abdulrahman da kuma Khadija Bashir Dabai. Zainab Mai Agogo nake cewa sai mun sake kasancewa da ku a wani sabon labarin na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.